Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, zan yi wani bayani ne game da mutanen da suke jingina wasu ƙarerake daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali zan bado kamar a taƙaice, zan ɗan taƙaita bayanin. Wasu mutane suna cewa Allah ya halicci duniya domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'a, wannan ba gaskiya bane ba. Tabbas ba gaskiya bane wannan, ‘yan uwa. Allah ya halicci duniya ne domin dukkanin bil'adama, sannan dan a bauta masa. Ya zo a sura ta 51 aya ta 56. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Kuma ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Haka Allah fa yake faɗa. Wannan aya tana nuni ne da haka. Sannan wasu suna cewa wai Annabi ya san gaibu. A'a, Annabi bai san gaibu ba. A idan musulunci da Alƙur'ani, Allah yana nuni da cewa Allah ne kaɗai yake da ilimin gaibu. Ya zo a Suratul An'am aya ta 59. Ayar tana nuni da cewa duk abin da zai yi ko zai rayu ko zai mutu a lokacin, Allah shi kaɗai yake da masaniya a kansa. Allah shi kaɗai yake da sani akan wannan abun. Sannan ya zo a Suratul Aljin aya ta 26. Allah shi kaɗai yake ba wa kansa sani akan abin da yake ɓoye. Wannan aya tana nuni ne akan haka. Ma'ana ayar shine abin da take nuni, Allah bai bayyana abin da yake ɓoye ga kowa ba. Ka kenan mi a taƙaice kalmar gaba ɗaya ta ƙunshi cewa misali babu wanda ke da masanin gaibu sai Allah. Sannan wasu ana wannan ma ƙarya ana jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai an tarbi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kiɗa a lokacin da ya zo Madina. Kaga wannan ma hadisi ne na ƙarya, bai inganta ba. Sannan wasu suna faɗa suna cewa wai Annabi ya ce baccin asuba yana kawo talauci. Kaga wannan ma hadisi ne na ƙarya. Jama'a, hadisi ne wannan ma na ƙarya. Sai dai kawai kar ka shagala a wajen bauta, kar ka shagala a wajen ibada, kar ka zama rago, kuma kar ka yi don a gai, kar ka yi don a faɗa, kar ka yi don wani ya gani, don wani ya gani. A'a, ka yi domin Allah da ikhlasi. Wannan shine bayanin a taƙaice. Jama'a, assalamu alaikum.